بسم الله الرحمن الرحيم. بل عجبت ويسخرون. وإذا ذكروا لا يذكرون. وإذا رأوا آية يستسخرون. وقالوا إن هذا إلا سحر مبين. أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. أوآباؤنا الأولون. قل نعم وأنتم داخرون. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون. وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين. هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 26, ko wurin ma na dubu. Haka. A'a, da mamaki fa. Aha. Yau 26 ga watan 9, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1447. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Aya za mu tashi ta 12. Na'am, wa alaikum assalam.
To, aya ta 83, ai ka yi shiru ne can kusan karatun 83, na'am. Ne? Eh, amma ka dinga yi dai da ɗan ƙarfi ƙarfi, ba na ji sosai. Ba ita ce fa subhanallazi ba? O sharhin wa ilaihi turja'un. Min gairi imtira'in ba? Eh? Haka ai, babu shakka ai, durin Allah za a koma, ba shakka. A haɗa su mana, da za su baka ta'akidi ne. Sai wani na nam ta 10 kuma. Na'am. Eh? Eh, shihabun ɗin naƙiya, na'am, fa'atba'ahu shihabun thaqibun ko me matsalar? Ha? Oh, bai dai fatar jama ne. Ataba shihabun wata yula ake ce mata, wutan nan mai tafiya tau kamar irin an aika harsashi. To haka nan wanda shine shabiyula saqibun, mai haske ko mai kulawa, ba ne mai biyo shi, wani wata yula mai haske ta biyo shi. Shine ai na ɗauka iyakacinsa kenan. Taratan yudriku, wani lokaci yakan same shi, ba sa'a ne ba, jefe-jefe, wani jifan haka zai watse, wani jifan kuma ya samu wanda ake so a jefan. To wani lokaci kan tadda shi qabla an yusilaha, kalman da ya ɗauko din, ila awliyaihi, fa yanqati'u khabaru sama. Kaga shikenan ba ci wa taratan ko yakhbiru biha, shikenan ai. Na'am.
Aya na 5 wajen رفع السماوات والأرض.
Aya na 5.
رفع السماوات.
Raf'u samawati wal ard. Eh.
Wajen sharhin ma.
Rabbuka, eh.
Inda aka ce هو الخالق هذه المخلوقات.
Eh, الرازق لها.
المدبر لها.
المدبر لها. Wai to ai sai ka bi namu, namu ne mai abin nan. Almudabbiru laha. Kila na kama photocopy ne, kila gutsurewa yi. Amma dai a bari dai almudabbiru laha. Eh, mudabbiru shine abin nan, shine kofin ƙarshe. Naka mai arha ne. Almudabbiru laha. Ai kuma yayi bai fi zama daidai ba. Ah, ko da yake mudillu ma ko? Mudillu ko? Kai, bai ma yi daidai da wurin ba. Mudabbiru laha. To, kana zuwa. Na'am. Na'am. Eh, to barin ga wurin go. In ka ce gaban rububiyya. Wa qad aqarra bihi aidan al-mushrikun, na'am, me matsalan?
Wurin fil ibada aka ce.
Eh?
Fil ibada su ne kan sun ikrarin ibada na uluhiyya na Allah.
Eh, ce wa qad aqarra bihi aidan al-mushrikuna fil ibadati. Eh, wajen da'a ga Allah ba. Eh.
Rububiyya ne suka yi ikrarin.
Ai shi ma rububiyya ne da har wajen da'a ga kaga haɗawa shirka ba yasa aka ce musu mushrikai ba. Suna gaurayawa ne su inda aka samu matsalar da su a ce a keɓe Allah.
Amma in dai za ka yi wannan, ba ka suna ce a zo a haɗu a yi wannan, a zo a haɗu a yi wannan, kamar irin tunanin mutanen ƙarshen wannan zamani. A haɗu kawai, mai shirka yi shirkan ka, mai tauhidi yi tauhidin ka, mai menene yi menene ɗinka, mai cewa Allah bai da yi zaman ka, mai cewa Allah na da kai ma yau abun ka. Kaga shirka. Sai wa qad aqarra bihi aidan al mushrikuna shi rububiyya fil ibadati, wajen bautatawa, wajen kaɗaitawa ne suka ƙi. Amma tauhidi fa yalzamuhum biha bima aqarru, sai a kama su da abin da suka tabbatar da shi alama an karuhu akan wancan da tun da hakkun yadda da wannan. To ai kaga yaddan ku da wannan ya nuna dole ku yadda da wancan ba. Shikenan. To bal ajibta, wato kana mamaki ya Rasulullahi. Abun ko abun na baka haushi. Bal ajibta, abun nan na baka takaici. Ƙaryata tashin alƙiyama. Kana ji kana gani sun ƙaryata, sun ce ba wata ƙiyama. Kuma wa yaskharuna, su kuma ko a jikinsu izgilanci suke ta tayi. Kai yanzu kana ganin gobe za ka dawo, gobe kiyama za ka dawo, ko a baka aljanna, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, to fashe da dariya. Lalle kuwa, amma mu a ba mu namu daga nan mu taɓa. Wannan ai yanzu ma ana fama da irin wannan izgilancin, musamman wurin manyan wurare da suka kira su manya, amma ƙanana ne a addini. Ajibta wa yaskharu wa idza dhukkiru la yadhkuru. Idan aka tunatar da su ma, aka faɗa musu, mallam ba sa yadda, ba su wa'astuwa. In an ce ga dalili, ga dalili, ga dalili, mutane nan ba sa karɓa, la yaskuru. Wa idza ra'aw aya yastaskhirun. In sun ga wata aya mai nuna mu'jiza daga cikin mu'jizozin Allah, aya ta sarari, aya ko ta hissiya, sai ta isgilanci, yastaskhiru. Yanzu baka gani ba ko khusufi shamsu aka sai ta dariya, ai kaza ya faru, ai kaza ya faru. Saboda haka nan yanzu an samu matsala ne a geografance, dama shekara kaza daidai lokaci kaza kaza zai auku, ai kaza ne da kaza ya faru, ai kaza ne. Sai ka ga jahilan gari na ta kuka, na ta guje-guje, na ta menene. Eh, jahilan gari, amma masu ilimin gari sallah suke. Sai a je a yi sallah don aya aya ce tabbas, amma sai su dinga isgilanci. Yastaskhiru wa qalu in hadha illa sihrun mubin. Suka ce wannan da'awan gaba ɗayanta ba komai ba ne ba illa sihiri, bayyanannen sihiri, kuma sihiri ne. Saboda kana amma sihiri ma nasarari. A idza mitna wa kunna turaban wa idaman a inna lamab'uthu. Yanzu ku in mun mutu, duk an san mutuwa, wa kunna turaban, bayan wani lokaci muka zama ƙasa, wa idaman, muka zama ƙasusuwa, a inna lamab'uthuna. Yanzu mu a haka za a tada mu? Sai a tada mu har ma mutum ya riga ma ya zama ƙashin ma sai ya tashi. Wanda ya mutu yanzu yanzu nan an juya bai tashi ba, an juya bai tashi ba, an ɗaga shi bai tashi ba, an yi wane ne bai tashi ba, sai bayan da naman ya ruɓe, ƙashin ma ya ruɓe, kuma a ce a tayar da mu, a tayar da wannan ƙashin. Ai wannan abun akwai me yake da suna a wurinsu, akwai ban mamaki. Ai ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai yiwu ba, hankali ba zai yadda da wannan ba, ko kuwa wuta ta ƙi yadda da shi. Awa aba'una al-awwalun, ya ai ma abunda ma yafi girma, Hadda iyayenmu ma na farko. Wayancan na da na dauri su ma a taru da su. Kamar tambaya ne a kamar muhawara ake da shi. Saboda su wato suna shugabannin yan masu cewa suna amfani da hankali. Ƙul sai wannan abun sai Allah ya shigo. Saboda yanzu suka faɗi wannan kalman ko gobe suka tsaya suka faɗi wannan kalman sai ka iya bayar nitsuwa za ka bayar da amsan da za ka girgiza su. Ƙul ka faɗa musu na'am. Haka za a yi. Za a tada ku bayan wancan ƙashin naku kuma za a tado da iyayenku. Kuma ma wani abu da ba ku sani ba, wa antum dakhiruna, kuna kaskance. Bar gani yanzu kila kuna guje-guje ana muku jiriya, a'a ba ku kai jiniya ba, wasu mutane ne haka masu kaza. Ce na'am za ku dawo amma ba za ku dawo da wannan girman ba. A ƙasƙance za ku dawo, a wulaƙance, a tozarce, hufatan ba ko takalmi, wuratan kuma ko da iyayenku. Fa innama hiya zajaratun wahida. Ko ne kuke gani da wahala a wurin ku in kun kwatanta da kawunan ku, amma a wurin Allah babu wahala. Kawai hiya zajara, da wannan tsawa ɗaya ce, ta tsawa ce zajaratun. A tsawa ba wani da guda ɗaya ce ma tak. Abun mamaki ko ina sai ya ɗauka. Ko ina kawai za ka tasowa Kenya ma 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 ma. Fa idza hum yanzurun, sai gashi suna kallo. Ka rufe idon ka kila ko ba shine wurin ba, ina to ko ka rufe ido dai ka san kai ne. Ka ga tashin hankali ka rufe idon ka baka gan shi ba, in ka buɗe ido yana nan tashin hankali. Ko kuma ya fara tsallakowa ya same ka kafin ka buɗe ido. Haka za a waye gari. Haka za mu tashi gobe kiyama. Ba mai sallake a jikinsa, ba mai zare. Da ya naɗe yatsansa ko ya naɗe wane ne ɗinsa balle wani kyalle-kyalle. An yi muzu muzu, an yi fururu. Shi dai Allah ka fitar da mu nan mu dai mun yi imani. Wa qalu ya wailana. Haka sashi na faɗi wa sashi. Abun nan da ake gani ba zai yiwu ba, gashi ya yi kai mu. Ya wailana, ina wai ina halakan mu take, ina ma mu mutu. Allah saukar da bala'i. Allah ka narkar da mu. Wailu wani wasifar da ba za mu ga wannan abun da zai biyo ba inda ba za a kai mu gaban Allah ba. Wailu zo, halaka zo, ina halaka. Haza yawmuddin. Wannan wuni ne na sakayya. Kowa za a saka masa da abin da yi. Haza yawmul fasl. Yau rana ne wannan rana ta hukunci. Wanda duk icuce ne yau za a rama masa. Alladhi kuntum bihi tukadzibuna, wanda kuka kasance kuna ƙaryatar da shi. To wayannan su ne ga sunan ayoyi. To dai yadda malam ya fassara aya ta 12, bal ajibta ayyuhar rasulu aw ayyuhal insan. Eh, ko kai dan adam duka kuma zai hada. Me lokacin annabi ana cewa magana kaga na yi da annabi, yanzu ba annabi ya saurare kai dan adam. Min takdhibi man kadzaba, kana mamakin haushin ƙaryatawar wanda ya ƙaryata ga abu ƙirƙiri bil ba'si ba da an araitahum, bayan ka nuna masu minal ayatil azima, alamomin tashin alkiyama masu girman, wal adillatil mustaqima, da dalilai tsayayyu.
Wa huwa haqiqatu mahalli ajabin. Wannan ainihin haƙiƙanin wurin mamakin, wurin ban haushin, wastigrabin. Wa huwa bayan wa'annan da mai suke da son dalilai mai kako, wa huwa haqiqatu mahalli ajabi. Wannan shine haƙiƙanin abun ban haushin. Wastigrabin da mamaki. Yanzu afillahi shakku, afil qiyamati shakku, li'annahu mimma la yaqbalu al-inkar. Saboda wannan na daga cikin abubuwan da ba su karɓan ƙaryatawa. Ba a iya ƙaryata su, ta ina za a ƙaryata shi? Wa a'jabu min inkarihim, abun da yafi inkarin su ma ainihin mamaki ko ban haushi. Wa ablagu minhu annahum yaskharuna mimman ja'a bil khabari, suna izgilanci wa wanda ya zo da labari anil ba'th. In kana maganan tashin kiyama yau a duniya, a izgilanci ake, ba ma duniya ba gaba da na cikin gida ma. Ba shi mutum ce ka bari a lahiran zan samu kuɗi zan biya ka. Inda ya san da gaske ne zai iya gaya maka haka, sai ka bari a lahira sai in biya ka. Ina na sai a lahira mu a ba mu shi nan mu mu ci. Allah ya kai mu lahira ya fashe da dariya. Ana ga kamar yayi gwaninta, kaga an kewaye shi ana kallon shi. Falan ce arne ne, ya kafirta, ya kafirta, ana kewaye shi ana dariya. Ah, to ai kuma kun yadda kenan, inda arne ne yayi kaza, inda kun masa ko duka, kun masa duka wanda ke ga irin wannan magana, Allah irin wannan magana. Ina abun dariya tare da wannan? A ce ai zai ɓaro ta, zai ɓaro yanzu maganar ɗin, a fashe da dariya a kewaye shi. Falam yakfihim mujarradul inkar. Wai sau ƙaryata ɗin ma kaɗai bai ishe su ba, su ce ba su yadda ba, ba za a tar da kiyama ba, a'a, har haɗawa da wulaƙanci. Hatta zadu sukhriyata bil qawlil haqqi, har sai da suka ƙararraina magana ta gaskiya. To aya ta 13 ko ce wa min al ajabi aidan annahum, su mutanen nan, idza dhukkiru ma ya'rifuna fi fitarihim, in aka tunatar da su abin da sun san shi a cikin zukatansu. Tunda wannan kowa ya san tashin kiyama, ainihin a ɗabi'ar su fitira ma ta tabbatar da haka, wa uqulihim, da hankulansu, kafin a zo ga alqur'ani, a zo ga sunnan annabi, hankali ya tabbatar da tashin alkiyama. Fitira, ɗabi'an da aka halicci mutum da ita, ta tabbatar da tashin alkiyama. Ainihin ko fitarihim wa uqulihim wa fatinu lahu, sun faɗaka gare shi, walaffat nazarahum, walafatta nazarahum ilaihi, ka jawo hankalinsu zuwa gare shi, la yadhkuruna, ba su ko tunawa, ba su karɓar maganar zalika, ba su ko tuna wannan ɗin, da gangan sun jefar da hankalin, sun jefar da fitrar allati fatara nasu alaiha. Fa in kana jahalan, idan jahilci ne, fa huwa min adalli dalaili ala shiddati baladatihim al'azima. Nan kenan to wayannan mutane mai isa ba su gane ba, jahilci ne. To nan kaga koko a'a tsabar tsaurin kai ne, falsafa ce, falsafarsa ta hana shi. To a ɗauka jahilci, jahilci ne. Fa in kana jahalan, in ko jahili ya faɗi wannan magana, ka jahilcinsa ya yi muni. Akwai mutum fitira ma ya akan halicci mutum da fitira, ko baka je karatu ba ka san shi. Hankali ko baka je karatu ba ya zai nuna maka. Fa huwa min adalli dalaili, yana daga cikin dalilan da suka fi tabbatar da ala shiddati baladatihim, tsananin balidancinsu al'azima. Haithu dhukkiru ma huwa mustaqarrun, inda aka tunatar da su abubuwan da ke tabbatacce fil fitari Ma'lumun bil aqali, wanda yake sananne ne a hankalance, la yaqbalu al ishkala. Wa in kana tajahulan, idan ya zama da gangan ne rashin sanin, wa inadan, fa huwa a'jabu wa aghrabu. Aya ta 13, 14. Wa min al'ajabi, yana daga cikin abubuwan ban mamaki aidan, annahum idza uqimat alaihimul adilla, in an kafa musu dalilai, wa dhukkirul ayati, aka tunatar da su ayoyi, allati yakhda'u laha fuhulur rijal, wanda mazaje suke yadda da su, ko da malamai suka yadda da su da mazaje. An ce fuhulur rijal dai zai ɗauki manya ne a kowane ɓangaren. Wa albabul aliba, da mafi ƙwaƙwalwan masu ƙwaƙwalwa, yaskharuna minha, sai su yi masa isgilanci abu. In an tunatar da su abin da aka tunatar da su shi ainihin, sai ka ga sun jefar da magana, suna mata isgilanci. A afuwan, zan sake ɗauka daga farko. Wa min al'ajabi ku aidan annahum idza uqimat alaihim al-adilla, ai kaga malamai ne za su kafa musu hujja. Wa dhukkirul ayati, suka karanto masu ayoyi, allati yakhda'u laha fuhulur rijal, wanda malamai suka ba da kai gare su, wa albabul alibba, da masu ƙwaƙwalwan ƙwaƙwale duk sun yi imani da shi, su sai ka ga ba za su yadda ba, yaskharuna minha wa ya'jabuna. Aya ta 15. Wa min al'ajabi aidan qawluhum lil haqqi lamma ja'ahum, lokacin da gaskiyan ta zo musu, wa inna hadha wa in hadha illa sihrun mubin. Wannan dai ba komai ba ne ba face sihiri ne bayyananne. Wa ja'alu a'la al-ashya. Ku duba abin da suka yi, suka sanya manyan abubuwa, suka sanya gaskiya, suka sanya ta wanda wacce ita ce a'lal ashiya'i wa ajallaha wa huwa al-haqqu fi rutubatin akhassi, a martaba kaskantattan martaba, al akhassil ashiya'i wa aqariha. To aya ta 16 zuwa ta 17. Wa min al-ajabi aidan qiyasuhum qudrata rabbil ardi, suna kwatanta mahaliccin ƙasa da sama da sammai ala qudratil adamiyyi annaqisi, da ikon ɗan adam. A ma'ana daman ɗan adam su a wurinsu, tun da ɗan adam ba zai iya dawo da matacce ba, ko ballantana ƙashi, ballantana iyayen masu wannan ƙashin ɗin. Suka ce to tun da kuwa Allah ba su ba za su iya dawo da shi ba, sun kwatanta ne yadda ba za su iya dawo da wannan ƙashi ba, to Allah ma ba zai iya ba. In ka ga abu ka ce ba zai yiwu ba, ka kwatanta ne kai ne za ka yi. Amma in ba kai za ka yi ba, mai zai hana shi yiwuwa? Kai ne za ka yi, ko kuma ɗan adam ɗan uwanka ne zai yi. Wancan fa Allah ne mahalicci. Don ‘yan adam sun kasa aikata abu, shi Allah na da iko a kansa, domin shi ikon Allah bai da iyaka. To shi ne laifinsu na nan daga ayan 16 zuwa 17, 17, ba mun ban haushinsu kwatanta ƙudurata rabbil ardi. Sun kamanta ikon mahaliccin ƙasa da sama ala ƙudratil adami. Har ɗan adam ba zai iya ba, to Allah ma ba zai iya ba. Annaqisi min jami'il wujuhi. Faqalu istib'adan. Don haka sai suka ce saboda ƙaryata abun wa inkaran, a idza mitna wa kunna turaban. Shin in muka mutu muka zama ƙasa wa idaman, a inna lamab'uthu? Ba ma nan ba, awa aba'una al-awwalun, har da iyayenmu ma na farko. Aya ta 18. Walamma kana hadha muntaha ma indahu, tunda wannan shine ƙarshen dai kafircin da ke wurinsu, wa gayata ma ladaihim, Amara Allahu rasulahu, sai Allah ya umarci manzonsa. Shikenan maganganunsu, shikenan abin da za su faɗi, iyakacin wannan taurin kan kenan. Sai aka ce manzo an yujibahum bi jawabin mustamilin ala tarhibihim, da wani amsa. Amsan ya tattaro firgita su. Faƙala ƙul na'am. Sai maganar da kuke faɗa haka za a yi. Sattubu asuna antum wa aba'ukum. Za a tashe ku, ku da wancan iyayen naku, ku da kuka yi gaddama ga abin da kuka yi, iyayenku ba su san ma hawa sauka ba, su ma haka za a tashe su. Al-awwaluna. Wa antum dakhiruna, lokacin da za a tashe ku kuna ƙasƙance, zaliluna kenan, sagiruna, ƙasƙantattu, la tamtani'una, ba za ku iya gagara ba ku hannu, wala tasta'sawna, ba za ku gagara ba ala qudratillahi. Tunda amruhu idza arada shay'an, gashi nan ba. Aya ta 19 ita fa inna ma hiya zajaratun wahida. Ai ta yadda ku ta yadda ƙashi murmusasshe da iyayen masu ƙashin da bayan ma na wannan lokacin da jikokinsa da wani lamari ne mai sauƙi. Sauƙinsa ma da ina wuce sauƙi da ya wuce sauƙi. To abu kalma ce ɗaya kawai, zajara wahida. Ka dubi kafin ka tashi da mutum daga bacci. Tashi, tashi, haka ya masa lugude. Tashi, tashi. Ungo. Ka sake ka dinga lugudan tashi, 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 an jima ka zaga kauce sai ka same shi a langwabe, ya sake langwabewa. Amma Allah zajara wahida. Ai wannan kaga bai ma mutu ba. Kawai kanin mutuwa ya same shi, bacci ne ya sumar da shi. Kuma tsakani da Allah lokacin shi ya san abin da yake ji. Yana jin wata masifa da ta shige shi da a lokacin sun samu ne a bashi ya nutsu ya kwanta yi bacci. To me jam'in zajara? Zajaratun ka baita da shi. To amma Allah ba bacci ba, mutuwar. Mutuwar gabaki ɗayanta ka yi wannan ba ko wani sirri a nan. Mutuwan ce amma zajara wahida. Yanfukhu Israfilu fiha fi suri. Israfilu ne zai hura. Yani yanfikhu Israfilu zai yi huri cikin ƙaho. Fa idha hum, sai gashi nan kwatsam. Idza fujaiya mabu'athuna, an tatta da su min quburihim. Sai gashi kowa ya tashi. Ai da ce da son samu ne kila da za a ce in Abbas ya buɗe lasufika ya hura. Go yi ba zan hura ba. Ya hura bu a ce kowa ya miƙe. Sai a yadda mayafi. Sai wurin alwala. Sai wurin kaza. Amma yau ka dubi kafin a tashi, ina jin ana samun wajen kusan minti 30 ko ana shirki. Ko kwata ne? Kwata ce ko? Amma duk da haka kuma ai sai an dai kai minti tunda sai an kusa kai wata kwatan ana sallah ba gaba tashi ba.
Kafin a kiran ma an fara tashi. Ai 30 ɗin nan da kake ba.
Zai 30. Sannan bayan an fara tashi ma amma kai har an kabbara sallar za ka tadda ana alwala. Ba gama alwala ba. Kai Allah da ya saka min silhi. Ga alama filin da tashin kiyama tare da mu. Fu zai sai an bi su da ku tashi ku tashi a tashi a tashi a tashi. Za ka ga wancan in yana ta da ƙaninsa daban yadda yake ta da ƙanin wani. Nashi da duka. Kirge mayafin tukuna. Kai da ma ba ka bai baccin tsaya doke shi da mayafin. Aiwa ne amma ina yanzu da alkiyama ne da tuni kowa ya tashi. Ka san ba daɗi ne ba, wuya aka gani. Shi ita kuma wannan hurawan wacce iri ce, yaya za ta yi? An dai kira ta hurawa, hatta wannan hurawar ba ta yi kama da sauran hure-hure ba. Ba ta yi kama da su ba.
Amma wannan lokaci guda an tashi gaba da kowa ya tashi. Sai gashi mu bu'athuna min quburihim yanzuruna, suna kallon ya za a yi, sun ma shirya. Kama ibtudi'a khalquhum, kaman yadda aka fari halittarsu. Bu'ithu, an tashe su. Lalle yan itikafi nan wajen wannan sai ku fa'idanta da tashin kiyama. A tashi, a tashi, kaga kamar yanzu bayan kwana 7 rana ita yanka zo wurin nan ba kowa. Ka Allah shai. Na wani gari ba dama ka dawo, amma na ɗan gari ka dawo ka ga yamma ta ba kowa, ka ce yanzu za a yi sallah magariba yau ma? Ce za a yi, ka zagaya ta wajen matan can ba kowa. Kowace yarinya ta tafi yawon sallah. To albarka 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 Allah cikin ikonsa sai aka ce za a yi goron sallah. An jima ka ga wata ta shigo, an jima ka ga wani ya shigo, in an jima ka ga an ɗauko buta kwararas, ka ga ƴan jama'an ka rena jama'an. Ka ga an yi sallah sahu uku ne da ƙyar. Har ƙarshe da ƴan anguwa da baƙi-baƙin da suka zo su kuma suka ceto anguwan ɗin da wane ne, ana ƙaruwa, ana ƙaruwa, sai dai za ka ga ƙaruwan ta bambanta, ba yara sosai, duka manya-manya ne. Haka ana ƙaruwa, ana kaga an dace, oh, yanzu wannan kenan an tada kiyama. Yanzu kuma wannan duniya ce kacaca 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 kacaca. Ko ba ka magana dole sai ka yi magana. Kafti da khalqihi bu'ithu bi jami'i ajzaihi. An tado da su daga gaba ɗayan sassan su. Duk wani sashe jikinka yanzu baka san adadin sau nawa ka yanke farce. Zan tambayi kaina sai ni ba ban sani ba. Na wanda na yanke da kaina ba ban sani ba, ballantana wanda aka yanke min. To duk zai dawo fa, duk inda farcen na yake zai dawo. To za a ga farce. Sau nawa ka yi aski, to duk gashin nan zai dawo. Sau nawa ka gyara gemunka, ka sassabe, ka sassafe, duka haka za a haɗu a dawo gaba ɗaya ga mutum. Hai, mutumin lahira ko ai ba zai kyan gani ba ko? Zai zama wata halitta daban da a ce abun mutumin lahira zai, ina ga sai ka tsaya za ka kalla da kyau za ka ce wannan mutum ne. Sai kaga ba akwai irin wasu mutane da aka ce ana tsare su ba, ba sa gyaran fuska, ba sa menene, ana ba su dai abinci ko. In an je in aka tashi ganin sa da an gan shi ran da aka sako su sai an fara musu aski tukuna. Ko? Sai an haɗa su da wanzami.
Ko waɗannan mutanen malam, in aka sauko mutum ai sai ka gani wani iri.
Na.
In ɗin naka nan.
Oh, to ran da mutum ya dawo kenan eh. Ya zama wata halitta. Jikinsa ba ƙarfi sai dai ƙarfin hali. Shi yasa ai ba a so a takura masa sosai. Shi yana so ya gwada muku jarumtaka lafiyar salau. Zo sai mutane suna son sai an ga ƙarshen sa. In ba haka ba kafarka da kyar kake tura ta nauyi. Wani kuma an masa dukan tsiya. Ya zama wani abu. To wancan fa ka dubi duk wani gashi nasa da duk wani farce nashi ya dawo. Ya yi wani abu. Ai wannan ya fi muzo muzo. Bu'ithu bi jami'i ajza'ihim hufatan. Ainihin ba takalmi. Ba mai takalmi ya ku dubi takalman kokofin masallaci. Da nan wani mafi yawanci ma takalman suna mota. Kowa ya ɓoye na shi don kada ɗauke mutum. Kuma gaskiya shi ba inda ba a sata. Madina ma ana sata. Wani mutum ba zai ce ina waya ta, ina ce kai ka saki aka ɗauke ma. Ko aka ba aka ɗauke ma waya shi kenan kai ka ja kanka sakacinka. Uwa wancinka ya jama. Da kaddara ta haɗu. Amma ba ka ma fara kallon komai. Ce kai gafara ka ba muri kai kana ta waya mu muna ta neman gafara muka zo neman. Ina ruwanmu da wayanka? Ba mai kallon ka ba inda ba a sata.
Kana labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, kana yafe da kana daure da zani, kana yafe da farin kaya kamar a yana abun nan. A haka wani na kallon ka inda ka kudure kuɗin ka. Kuma ba sa ba sai kwanci. Ga kyamarori ko ina, amma malam sukan yi bitin ɗin kyamarar. Tunda ƙarshen kyamara kenan. Ta ko'ina ga ta nan a baya, ga wane ne ana, ga jami'ai ta ko'ina, ga wane ne da ko'ina, ko wane ne da abun amsa magana. Ana duba daman ka kafin ka ga haka, ka yi haka, ka yi haka, shi ya sutale. Daidai akan bi a kama a haka, amma dubu na tserewa. To ballanta na kinkinau. Ka riƙe aljihunka da kyau, ka tsare wayarka da kyau, ki ɓoye wayarki da kyau. In aka je aka ɗauke miki cikin gama wasa. Ko sannu ba mai ce ma to Allah da na kusa da kai zai ce Allah ya mayar ma. Shine sannu. Bu'ithu bi jami'i ajza'i hufatan uratan. Da gangan nake raba kalmomi. Sai ka gama tunanin rashin takalmi yadda marasa takalmi za su kasance, sannan kuma ka dawo tsirara. Tsiraitattu, ba mai kaya, ba mai kyalle a jikinsa. Kyalle ba ko ganye. Ba to ina ganyen da zaka yaga ka miƙa. A lahira ko ganye babu. Nan duniya mutum ya rasa abun da zai sa lokacin da babu da akan ebi ganye a sa a jika. Can ba ganye. Gurulan ba kaciya, karewar komai zai dawo kenan. Kaciyar da a yanke ce loban nan da ake yankewa yaro in ya taso, wani tun yana jinjiri, wani ya dan girma, a yanke ta saboda a gyara masa mazakutarsa ta fito sosai. A ainihin abin nan to za ta dawo ta rufe. Subhanallah ko subhanallah. Abun ba ke ai wannan ne ya ɗagawa mai hankali bin Aisha radiyallahu anha tace ya Rasulullahi za a tozarta. Yanzu maza da mata ma haka za a tashi. Ice ina lamarin ya fi ƙarfin wani kalli wani. Takai takai kawai ya lokacin nan tunda dai jikinka zaka ji zafi ko kana jin zafi, kana jin halin da ke ciki. Gashi nan yanzu wurin hukunci zaka shiga baka sa abin da za a hukunta maka ba. Abin da duk aka hukunta maka shikenan. In an ce tafi wuta har shikenan. In an ce tafi aljanna har shikenan. In an ce to gashi za a tattara kayanka, a tattaro na kirki, a tattaro na tsiya, a ga kafin a gama tattaro wannan ai ka shiga tun da ƙarshe dai inda za a je ko dai tsira ko halaka. To haka hai tashi hankali na zuwa. Wannan tashi kiyaman da ake magana ina mu ne na za mu zo za mu halarta mu ma kamar da kowa zai halarta. Wata rana ran da ta faru ɗin nan sai ka tuna karatun nan. Sai ka tuna nake oh wata ran muna zaune kinkina kowa ne ke ce kaza ke ce kaza ke ce kaza. Ya matsa da sai da tunanin mu ya tafi mu tunanin yau gashi yau gata haza yau mutu. Yau ita ce ranar. To amfana da za mu yi mai amfana da karatun nan kuma yi tanadi. Kuma tsintsenta. In ji Hausa ce kawai wani zo yi ta ce muke ta maimaita ta. Ma'ana ka ɗauko wannan nafila ka yi, ka ɗauko wannan mustabi, ka kyautata wancan mutum ka samu ladan, ka balla wannan ruwa ya kurɓa shi ma ka samu ladan duka. Allah fa man ya'mal mithqala dharrati khairan yarahu. To kazalika in sharran ne ma. Ko ƙaƙa ka aikata aiki ainihin ale za ka ga sakamakonsa. Allah na da mizanin zarra. Zarra mara wanda ba ta aunuwa ba ta maganuwa da ido. Duk da dai farko in a farko ne ana maganan kafin a fara kirkire-kirkire an ce ma zarra kiyashi. Ƙaramin kiyashi. To ko shi ina da mizani. Leka ba mutum ruwa makwalwa ɗaka ya sa a sha na sanyi ne ba na sanyi ne ba. Ko ce kai da Allah mai yaro miƙo min ɗan ƙoƙon can ka ɗauko ka miƙo masa shi kenan ladan ka ya tabbata. Isa ba za ka zai ce ga in ko sai dai kuma nan a ce maka ga sauran tuwoci sai ya biya ka ba kenan. To amma kada mu bi wannan abin da dai mu bashi zai a ɗauka a matsayin babanka ne.
Ce maka ɗauko min wancan, sai ɗauki wannan kai ma je ka ci in kana da sha'awa. To wannan babanka ne. Amma dai da so samu ne kakka ci. Ka ce baba na gode, na gode. Shi kenan abin da kake nema? Ba za a ƙaro maka ruwan sanyi ba, ruwa daga wuri ka ce ya shi to shi kenan. Dole kai maka ka ruga yayin da zaka kana na gode baba. Ya taimake ka, Allah kaɗai san abin da aka rubuta maka a lokacin, amma ka yi shi bil ikhlasi, da niyyan kyautatawa. Aya ta 20, wa fi tilkal hal yadhhiruna nadama. Nan fa za su bayyana, za su dinga bayyana nadama. Wato za a ciji yatsa a lokaci. Kaga yanzu ana cewa nafila raka'a biyu za ta yi, ta yi daidai da duniyar nan. Abun a ce maka da ladanka na nafila raka'a biyu za a zube maka shi a nan duniya, za ka sai kwatankwacin duniyar nan. Da ku gane ba? Ban gane ba. To me ke damu mu? Gafala. Shi isa ai kaga sha'ab sha'ab sha'ab. Ana gama buɗe baki, maimakon yara ku wuce da ɗan wasa wasan da mu mun yi asara da yawa, ku rugo da gudu ku dawo cikin masallaci. Kana faɗi amma ka bar shi a zuciyarka, yanzu na fila raka bi kila Allah ya karɓa, yanzu ka ga ina da dukiyar da zai kwatankwacin duniyar nan. Can lahirar laysa ka mithliha shay, girmanta ya kai girma a haka, ladan da za a baka ba zai iya sama maka aljanna ba. In an je an tara ma waɗannan duniyoyin duka an haɗa an baka da abin da ke cikin duniyan nan duka, sai ka gani aljannan ka bata taka kara taka ba, ka ma cancanci shiga aljannan ba. Sai ya haɗa ma da kyauta. Sai ki ce wani abu lokacin da aka zauna aka ce za a mai da bankuna sai mai jari kaza, a rusa wannan, a tada wannan, a rusa wannan, a tada wancan, a tada wannan, a tada wannan, a koma dukkan a sabo guda ɗaya. Kila ƙarshen ta kai sai gwamnatin tarayya ta ƙara da kuɗinta. To haka ba za ka je aljanna ba haka. Saboda haka nan ka yi nafilfilun nan, ka ci gaba da kakkace a yanzu nafila raka biyu za su sai min duniya na, shi kenan ni ta ishe ni ma. Ko a lahira Allah ka bani irin duniyar nan. Ai can wurin inda ke can wurin ba irin wanda kake abin nan ba, girmansa ya wuce girma, kayan ciki ya wuce kaya. Duk talauci da wahala da fatara na nan, amma ka je aljanna kuma shikenan. Kun san muna asaran duniyoyi. Yanzu ana shan ruwan nan muka mai mun yi sunna muna shan ruwan nan a tsaye shaf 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 shaf, an gama ci, an gama ci, shikenan, to sai an jima, to sai an jima. Irin mutanen nan masu zuwa salamu alaikum, ina gaji, lafiya kalau, Allah ya kawo mu yau Ramadan din ma ta kare, yau saura ma kaza, saura ma kaza, eh menene me kuna ci mana lokaci bayin Allah. Da Allah a dinga gaisuwa sama sama, assalamu alaikum, wa alaikum assalam, Allah ya karɓa mana, eh amin amin amin, Allah ya karɓa mana, shikenan. Ka shige masallaci ko ka shige ɗaki ko ka gangara da gudu abin da zaka je ka ɗauko a gida ka je ka dawo. Kada ka yi asara. Tun dan ka tafi gida ka ɗauka, kana zuwa masallaci ka tada wani yayi raka'a biyu. Sai ka duba ka ga yana gaba da kai. Yanzu wannan raka'a biyunsa kenan ko sun kai huɗu. Kaga yanzu ina da lada kaza, mun yi itikafi a wuri ɗaya, gashi gobe kiyama zaka ga kayan wani niki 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 niki. Tun na can masu ɗan dama dama masu iya shimfiɗa, an zauna an sha ruwa a tsaya a ci gaba da ba da labari. Kafin sai ka ga ana neman tarawihin ya shigo jama'a, in ba don kokon wuri ba sai ka gani mutane ana zaune a waje. Wannan ba Ramadana ba kaɗai ba, bayan Ramadana ma dole mu ɗauki mataki. Ba na Ramadana ne kaɗai suke haka, na Ramadana ya fi wannan. Wannan ana maganar na filfilu ne zaman gari. Ka iso masallaci kamar yanzu da bai kamata ka yi nafila ba, ba a nafila, an yi saɓani akan ana za a yi ana ba za a yi ba. To sai ka ƙyale shi ka yi abin da ba a saɓani. Sai dai ka shigo ka karanta Ƙur'ani abinka.
Rai ne yake biya ma ko shaitan ne?
Malam hawa. Rai ai ka san dama ita iyaka ce. Ina tana cikin rai, abu biyu aka haɗa ga hawa ce. Hawa tafi abu na zan yi ne, zan yi ne a lokacin ya ƙare.
Mutum bai yi ba. Shi isa idan Allah ya taimake ku kuna da abokai, rage tashi, an fa shiga masallaci, an fa kusa shiga wurinka. Za fa ka rasa wurinka, ƙarshen ta zai ga lokacin kana haɗa da gudu. To kaga wannan suna abokanka na haƙiƙa wanda za ku nemi aljanna da su. Wanda in bai ganka ba wuri ya aka yi aka mai da kai can. Shi kai dai ka daina tono, ka bari kawai. Hawa ce. Kuma hanyar da za mu samu taimakon juna a junanmu. Wa'annan wanda ake ganin kamar ana wasan da juna ɗin, a ya kai wani yau kaza kaza ce, a ina ka ɗan tsaya mana ne in tsaya a tsaya min. Hawa ce malam.
Suna koyi. Sujada ɗin ta karatun Ƙur'ani.
Eh.
Ko kamar yanzu nan ko kuma lokacin da
Eh, nan ma yanzu an ce a tsallake. Malaman fiqhu abin da suke ta malaman shari'a ba wani abu ne fiqhu ba, shari'a ce. Sai a tsallake ayan. In an zo daidai ayan sun ja wani abu haka sai a tsallake. Sai a karanta gabanta can. Ai za ka ga masu karatun allo dukkan ka je makaranta za ka ba a karanta tsallake shi yake.
Kalmar za a tsallake muku aya gaba ɗaya.
Ayan ga dama ayan ko iya kalman. In kuma tsallake ayan shi kenan wata rana za ka zo ka karanta abunka saboda ma'anan, amma dai inda ake sajadan an ja masa layi. To haka.
Assalamu alaikum.
Abin da ke cewa shin mutum in ya zo yana karatun Qur'ani za a yi sujada daidai wannan lokacin wanda nace ba a nafilan nan ce? Eh, ba a yi ba a sujada a lokacin. Mai sallama.
Kaga mata malam. Ina son bayani game da masu itikafi.
Eh.
Wanda za su je plaza su wani shayi ko abinci ko makamancin haka, ko kuma an tashi ƙarfe 1 za a ga wasu tsallaka can kusa da wannan makarantar saboda wurin ƙarancin wurin fitsari da kama ruwa da ya alwala. Ga hukuncin ne.
Bai tun da kaga abin da ke cewa masu itikafi wani lokaci sukan tsallaka su je wurin shayi a lokacin ƙarfe 1 ta yi jama'a sun yi yawa ba ko ba komai ka faɗakar da mu cewar bayuka sun yi kaɗan. Gaskiya ne bayuka sun yi kaɗan. Sai dai Allah ya ba mu ikon yadda za a yi. Rashin abun nan ba za a ce ba babu ba ne ba. Ai Allah dai ba mu iko inda za mu tashi ainihin za mu ƙara bayukan ɗin. Wannan tambaya ce amma kuma ƙalubale ne mu a gare mu khasa. To amma dai ita ce tambaya sa akan je gindin wancan katanga a yi fitsari ba haka muka so ba gaskiya. To amma wannan duka in an je amma tambayan me ya hukunci ba komai. Tunda taro ya tunda wani lokaci idan fitsari ya kama mutum malam ba kai ba za ka yi a wannan ka. Ne dole malam a wannan sai kai a jika. Oh, shi kake magana ku? Eh, kaman ba ka ga shekarun ce in je kai haka ba yadda za ka yi haka ba yadda za ka yi mallam dole sai ka je gindin katanga. Wani lokaci lalura kan samu mutum ba koyaushe ne abin da ya janyo ake ta faɗa akwai fitan shekartaka na yara. Manyan ma na kawai za ka je ka da mutum ya samu wani wuri ya rashe ya zauna amma fita mai irin wannan lalura ai abun tausayi ne. Malam ba hayan nan fa in baka je ka fita kashi ba kai haka kai haka ni'ima ce ya zubo a wando. Wallahi malam ni'ima ce ya zubo a cikin wando don wanda aka gan shi yayi ba haya a wando malam ai tai masa sannu. Au dariya za ku yi ba ku gane karatun ba kenan. Bai kamata in gaya muku magana mai zafi ba in ban da ba don haka da sai in ce muku yanzu ka tadda mahaifinka na riƙe da wandonsa. Ai ba kai tunani ba. Ba kai tunani ba ko kai dan ƙaramin yaro a ce maka ba za ka yi fatan yayanka ka gan shi haka ba ko kaninka ba za ka yi fata ka gan shi ba haya ta kama shi yayi a wandonsa gashi saurayi ba za ka yi masa dariya ba. To ballantana mahaifinka. Ai maganganun da ake yi da gaske ne. Dole in dai ka ga irin wannan ka ga wani tsoho ya yi ba haya yi matsa matsa in kana da riga ka cire riga ka bashi. Shi ne kake mutum ba dabba ba. Shi baba shiga ciki shiga ciki shiga ciki. A wannan kai ko tsaya kai za ka iya jira yanzu gafara buɗe masa ya shiga ciki. Bayan ya shiga ciki a tobo masa ruwa bokita ɗin gaba shi. Ya wawanke bayan ya wawanke kafin je inda kayansa ba kada a tambaye shi kana da kaya saboda magana da shi ma lokacin shi san abin da ke ji.
Ka tsaya ma kana tambayan shi ne da kaya, a kawai cire rigar ka. Ballatana a ce kana da dogon riga. Dogon riga a tare da kai haka akwai wata a ciki, kawai ka cire dogon riga ka bayan ya gama wawanke kana tsaye a ƙofa. In Allah sa an samu dan sabulu walillahi alhamdu, in ma babu ya wanke ya wanke ruwan nan ya wadatar, ka cire dogon riga ka ka jefa masa. Sauran kayan ka ebo ya wanke kayan a ciki ya dan mammatse da sauransu, ga dai dogon riga. In ka tashi kuma kada ma ka yadda ya san fuskar ka. Ka san yadda za ka ɓadda fiskanka in ya fito ita ne ma ina wani yaro ɗazu wani mutum ya bani riga, wani mutum ya ce ina ya wuce mu ba san inda yake ba. Wannan kawai ɗauke kai me ya faru kar ku tambaye shi, ya ce abun nan kawai abun nan. Saboda kada ma yi tunanin, saboda kaga irin dariyar da kuka yi mutum ba zai so a yi masa irin wannan dariyar ba. Ai mai hankali ba zai taɓa yi wa wanda i kashi a wanda dariya ba. Ne dai akwai nau'in zautuwa tare da shi, tunda in ka da babanka yayi haka fata-fata da kashi mutane na masa dariya, ba za ka je da daɗi ba. To shi ɗin nan tsohon nan baban wani ne. Sai ka san yadda za ka dai san abun nan, in ma babu riga ka duba ka duba, to yanzu kaga sai dai abokai. Sai dai abokai. Ya gallaje kai ba shi rigarka. Dan tuɓe da ka tuɓe ina ga kwanda kai ka tuɓe zai fi ɗan dama dama. Tun da kai yanzu zaka iya tuɓewa aiki ba sai ya ɓaci ba. Ni ko yanzu kafin in cire rigar nan in fita haka zaka ce ba za ka so ka gani a tuɓe ba, daga ni sai suweta. In ce kai ciro rigar ka. In ka ciro rigar ce to tafi kai. Je ka nemi rigar da zaka sa, ni kuma ban yin aiki. Shikenan. Shine yan uwantaka, shine da to Allah kaɗai san irin ladan da za a baka nan. To saboda haka nan gobe kiyama dai rashin ba a yi waɗannan ayyuka ba, ga taimako ya bayyana ba a yi ba, kowa na isa ido sai dai son a kalla. Don yanzu da an ce maka ga wani da kashi a jikinsa, kowa zai ce ya gani. Menene faru? Wani tsoho ne ga can yayi kashi a wando. Sai ka ga kowa ma ya taso sai ya je ya gani. Subhanallah. Na can ma dole ne ta sa don dai har aka samu wanda suka tsaya sun wadatar, mutum biyu sun wadatar, sauran duk a watsai. Yuzhiruna nadama wal khizya wal khasarata. Hmm? Oh, ban ba shi ma amsa ba. Ya yi tambayi tashi ta yi albarka da yawa. Na ƙare a nan, babu laifi idan misalin mutum bai da abinci je sha shayi. Ba laifi. Gaskiya ba laifi mutum je sha shayi, amma a tsaye. A tsaye da nake nufi, kakkuce za ku yi kalma da kalma. Shaf shaf. Kana zuwa kana ana zuba maka kana shan shayin ka kawai ka tashi ka bar wurin. Kakka ce babu laifi. Wannan kana iya ka je ko ka ci abinci bai ishe ka, kuma kana iya ka je ka abin nan, kana iya ka je ka shawo shayin ka, ka sai shayin ka ka sha. Wannan itikafin ka nan. Amma haka kawai yanzu misali mutum mai ɗan itikafi a ce to ya kalli makarantar nan lokacin da yamma za ga inuwa ko da safe ɗin nan hantsi na mutum je ya zauna a can, baka da itikafin ka ya rushe. Ba abin da zai fitar da kai sai hajatul insani. Wa nan kuwa can sai dai ran juma'a da aka ce ku kai kaya ku ajiye a wurin ɗin saboda babu ta kai babu, to wannan kuma zuwa kai wurin kayanka. Amma mutum haka kawai ba zai je can ba, ba zai fita nan hatta baranda wannan. Dan itikafi bai fita baranda, wannan baranda ya fita ya zauna. A'a, nemi wuri a ciki. A me ya samu mata? Ba ku nake tambaya ba ba. Ba dama ka ba da amsan da muke yi kullum akan yi tambaya an san wanda ake tambaya. Na tambayan masu aikin ne. Su abu kaɗan yanzu nan sa ɓalle su koma surutu. Tambayoyin nan fa da ke shi kenan an samu wurin tsayawa shi kenan wannan ita ko mai buƙata sai ta yi magana junanta. Sai ta baka gani ko sallamewa aka yi. Matan nan ba wai muna ƙinsu ne ba, muna son su, ƴan uwanmu ne, iyayenmu ne, ƴaƴanmu ne, matanmu ne, yayyenmu ne. To amma Allah ya sa dai a yanzu dai ba su san addini ba.
Don mace bata san a ce assalamu alaikum. Asali ita ce wanda duk kowanne sallah ka ce assalamu alaikum, sallah ta yi. A ko wancan ne mai assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ta zauna ta fara subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah, subhanallah, subhanallah, 33, Allahu akbar, 33. Ta yi wa'annan tasbihohi da ake buƙata. Ina da wahala ka ga ana yi. Magana ce, magana ce. Ballantana lokacin da aka ce za a yi buɗe baki. Ai abinci yanzu ba cikin talauci muke ba. Kowa na da abincinsa har da ƙari. In dai ne tsawa mutum zai samu abin da zai ci. To ka tsaya kai tasbihin nan 33, 33, 33. Malamai karantarwa ko akwai na ƙasa. Musamman malaman islamiyya ba ku nuna musu akwai tasbihi. Yau yara ƙanana ƙalla za ka ga masu niyyan tasbihi. Ba wai akwai masu yi ai. To don a mutum 100 ka ga mutum ɗaya zauna ina tasbihi, sauran sun tafi nasu harkoki, ai ba mu ci nasara ba. Mun faɗi. A jarraba mun faɗi. Don ya kamata a samu ko da a ce maka 90 sun tsaya suna tasbihi, 10 ne suka fita haya gaga, suka fita da gudu da sauransu, su za mu ce su ma a hankali za su gane. Amma a yanzu mu ga karantar wadda muke ba mu ci nasara ba. Kalam ba mu ci nasara ba. Tunda har ba za mu tsaya mu yi tasbihi ba, sannan sai a samu kuma wata zakalkalewa, wani shi kuma in ya tashi ya kama tasbihi har sai ya wuce iyaka, har sai an dawo lokacin zai fita kuma shi kuma zai yi nashi abu na dai. Nan ma kai abun ka daidai lokacin da mutane ke yin abu. Ka yi shi shaf shaf daidai lokacin da ake, to kai maka yi abun ka lokacin. An gama kai ma ka gama. Amma kada ya zama kai naka daban. In ana abin da ake kai kullum abin da ka kalli bukatarka, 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 bukatarka.
Masu itikafi, mutumin da yake itikafi da safe ana ɗan bacci ne yana son ya karatu, sai ka ga ya fita yakan ce wai baya son ya rasa wani ciki.
A'a, to ai kaga ba abin da jahilci shine jahilcin ai. Ba ka so abin da kake so kake yi. Ai ba abin da kake so kake samu ba. Kai da ka taso ka tawo itikafi, za ka tadda mutum yana da flat a gidansa ba, yana da four bedroom. Ya zo ina shiyarin ɗan matsamin kaɗan da Allah ɗan daga kafan kansa kaina. Har ya san komai. Jahilci ne ake ce maka jahilci. Kullun jahili shi ina kallon kansa ga abin da ya kamata, babu ya kamata a addini sai yadda aka ce. Masaninmu ne ya tsara mana abin da ya tsara mana. Illa iyakace yadda ba za ka cutar da kowa ba, in ka yi kayi, in ka zauna kana karatun ka ƙasa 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 ƙasa, ka ci gaba da yin kan mai mai kake yi, wane ne kake yi da sauransu za ka yi. Hatta wannan ƙasa ƙasa bai hana ma kai bacci. Bai hana ma bacci. Wani ma da dama zai kwanta bacci ai sai ya buɗe rediyo. To don ana wannan ina karatun sa ƙasa ƙasa, ba ruwanka da shi, ba ruwanka da shi, ba tsanantawa, babu sako-sako kuma. Ai wannan ma mai ma faɗin wannan maganar da zu za ka je zace ai wannan jahili ne. Irin wanda ake gudun jahili ne, murakkabi ne ma. Bai sani ba, bai san bai sani ba. Shi hawa biyu yake. Kuma gaskiya masifa ta fi masifa jahili murakkabi. Bai sani ba, bai zan bai sani ba, kaga hadda ba da amsa. Kaga irin wanda ake gudu a jahilin. Me ya haɗa ka daure na ruwanka da shi? Ka je sai ka dunkule ka ci gaba da karatun ka kus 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 kus, baka je masa wurinsa ba, baka ɗaga murya ka abu ne kai karatun ka. In ka kawo irin wannan idea, wani ma zai kawo wata, wani ma zai kawo wata, ai kaga gaba ɗayan rusa addini.
Gyaran farce ga mai itikafi.
Eh?
Gyaran farce ga mai itikafi.
A bai halatta ba. Tunda ai bai da cikin buƙata, ya bari ya gama. Ba a gyaran fancin ga mai itikafi. Kama tuno ƙarshe a ce misali yanzu ka ga mata suna itikafi da yawa, idan ranan ƙarshe ko kusa da ƙarshe ai ta kitso, kuskure ne. A gyara gashi, a yi lalle, duk ana itikafi. Ba a wannan a ɗakin Allah. Lokacin itikafi an yi an gama, to kwashi ka rikitan kuma ki koma gida can ki je ki a gidan mijinki ko a gidan babanki budurwa ciki.
Ba yanke farce, ba gyaran fiska, ba a menene na cikin itikafi. Ci gaba da ibadar ka kawai. Ba ka fa komai fa sai wannan ibadar ita kawai kake yi, sallama ba ka amsawa. Dan yanzu misali a ce maka ka sadu da ni a wani wuri na itikafi, shikenan ka zo ka gani a masallacin na itikafi, ai kaga ka dan san ni. Ko gani na a wannan kujera kawai ka san ni, to bai halatta ka je ka gaisa da ni. Ne bai halatta gaisa da kai, na ganka kawai ɗauke kan ci gaba da harkokina, kai ma ka ci gaba da harkokinka.
Mun zo itikafi ne ko kuma itikafi?
To yanzu ake koyo, muna fata Allah ka karɓi ayyukan. Allah ka yafe kura-kura, amma abubuwan da ake babu so a itikafi. Sannan kuma karatun itikafin yayin da ake karatu, yanzu ba ga tafsiri muke ba, ana fara tambayo suka koma harkokinsu, mata suka koma harkokinsu. Hayan kan lura ba karatun ake ba. Don an zo makara mai yasa ake ɗaukan muhadara ba karatu ne ba. Zuwa ake kawai, yan wasu ne suke karuwa da karatun ɗin. Ai bai halatta ka gyara farce ko ka fita ka yi wane ko ku zauna ko bi ku tattauna. Ai gaba ɗaya in ka gama wanda ka me isa kake ganin bayan Allah sun fi son su tafi masallatai inda ba san su ba. Wasu sukan zaɓi masallatan da ake kawo sabil da yawa. To wanda ka san jahilai ne kuma talakawa jahilai ne dai, ba talaka ba talauci ba ne ba, jahilci ne. Wani yana son ya je masallacin da ba a san shi ba. Ta inda ba wanda zai zo ya same ka ya ce maka kaza kaza abin nan. Shi sa ke son zuwa masallatai baki guraba dan ka samu kai ibada ka da kyau. Wal khizya wal khasarata za a ce jiya wa yad'una bil waili, za su kira wailu, za su kira halaka. Wasuburi da kaico, duk dai nau'in halaka ne. Wa qalu ya wailana hadha yawmud, ya wailunmu, ina halaka mu yau, halaka ne ma an jingina halakan zuwa gari, ina halaka mu, hadha yawmuddin, ranar sakayyan kenan ta zo. Kana da aikin alheri, amma fa kana da aikin abun tsiya. Kada kai zaton alheri kada za a saka maka, abun tsiya ba za a saka maka komai za a yi. Hisa dole ko kai waye wannan rana hankalin ka sai ya tashi. Tunda menene ai kowa ya samu mai kyan kadai yake faɗi. Mai kyan kadai yake tunawa da shi, bai yadda ya tuna mara kyan, to duk za a haɗa ko za a tuno da shi. Ya wailana haza ya mutu. Sai ta bakin wani yaro abun nan malam kai akwai yara masu imani. Ba ko imani ba ko tausayi ne. Sun san imani ba imani wani abu ne Allah ne ya san shi. Malam wani yaro ne ya mutu. Dan Zamfara, cikin ɗaliban Zamfara na yaron nan da ya mutu, kai yaro na ya bar wazi. Wani yaro ya tashi daga Sabon Birni, wala yaron nan da ya tashi kawai malam ya dinga rusa kuka. Ya dinga rusa kuka, ya taso ya same ni, ni ma ban san yayin da ya sarkar da ni ba, sai dai tunda ni ne sama da shi na daddage nawa, na tattoshe da kalmomi da menene in samu kada ni ma jefa ni inda ya shiga ciki. Kuka ike malam, malam kai min rai, wallahi malam. Ni ban san yadda zan yi na sadu da Allah, ya zan yi? Ya zan yi na sadu da Allah malam? Ni ma zan mutu kamar yadda wani ya mutu. To in sadu da Allah ni yanzu ya zan yi? Shi na ce masa kai da ɗan sauƙi sauƙi ba kama ɗiba da yawa ba. Shekarar ka nawa? Mu ko ka kalli tun yayin da muke lodawa, mu za ka tausayawa. Wallahi ni ma ban san yadda za a yi ba. Wallahi ban sani ba. Kuka kan yi kukanka har Allah ya gani ya jin ƙayinka. Ya yafe maka abin da zai kuma yadda ka fara kukan nan ka ci gaba da kukan a haka, ka ci gaba da gyarawa, kakka yadda shi ɗai canza ka halin da kake ciki. Ka ci gaba da karatun ka har sai ka karantar da wasu. Ka ci gaba da ainihin ka neman abin da za ka da ka taɓa kayan wani. Ka ci gaba da kaza nan ne dai na kare masa da nasihohi, amma dai in an juya an juya sai ja zuciya. To kaga wannan isa mai taimake shi. Ya wailana Hadha yawmuddin. Faqad aqarru, sun yadda, bima kanu fi dunya bihi yahza'una. Gashi sun yarda, sun ga gaskiya, sun gaskata abun da suka kasance suna masa izgilanci a duniya. Ayata tala 21, fa yuqalu lahu, sai a ce musu hadha yawmul fasl. Ranar shari'a ne bainal ibadi. Ta subhanallahi. Kaga ko shari'a tsakanin mu a masallacin nan kawai ka cire a ce yanzu mu yadda a ce a soke duk ayyukan da muka yi, a dawo da mana hisabi da zaman mu a masallacin da. Ka san ka cuci ko kana ganin kai baka cuci kowa ba. Sai dai ban san yadda zan yi ba. Na cutar da ku. Wuraren da na sani da ban sani ba. Ya ce a bari yanzu a zo, ya zan yi, ta ina zan bin fita? Ya kamata na yi muku kaza ban yi ba. Ya kamata kaza ban yi ba. Wanda suke guje-guje ɗin nan dukkan laifina ne da ban tattaro su ba, na zo na haɗa sauri guda ɗaya sun yi ibada. Ina ta ibada ta, amma ina ta ibadan wanda suka zo wurin nan. Ya za a yi ba wani ya hana wani ibada, me yasa ban shiga tsakani ba na hana wancan? Wannan na son ya bauta Allah, wa'annan sun zo sun kafa hira a wurin ɗaya sun dame su, ni kuma ni na ce ku zo nan ku yi masallaci, ga masallaci mun gina, ban shiga ciki ba na yi kaza. Ina da yaran da zan ce kai shiga mana wuri kaza, ko da daɗi ko ba daɗi, ka hana kowa, ka yi taɓa kowa. Kai je ka je kai kaza, wani ka sashi ƙi. Wani ka ce wani je ka tsaya a can wurin can akwai mutane. Kila aka ce maka wane shiga can ka tsaya, an ga kana da wata siffa ce in ka je ka tsaya a wurin ba za a yi ba. Akwai inda za ka ce ai, a ce ba za a yi ba. Akwai wanda ba ma sai ya ce ai ba, in yi je ya tsaya kawai a wurin ɗaya aka gan shi ya ce kai gafa wani nan, kai gafa wani nan, kai gafa, ce haba jama'a kwana nawa ne. Shikenan ya karkata, to shi ba zai je wurin ba. Ko ibadan yana yin ko aiki zai, sai dai ina yi maka yadda yake so shi. Yadda ransa ta ƙara masa, baka isa ka sashe ba, kuma ina tare da kai. Hirinsa da tafiya yi baka da yafi. Tun da kana da wanda za su yi maka ga sunan barkatai, wane yi mana har murna wane ke kasa shi kaza yayi, shi ba zai yi ba, kuma ba zai in aka sa wani ma baya so. To a ce a mana hisabi a tsakanin mu nan kadai. Da yan kannan ka in kuka tashi cin abinci nan ma sai kai adalci. A'a, kai kaɗai kika zo, to ai akwai abokan zama, ai mana dai hisabi a wurin alwalan nan kafin a je a dawo ka ɓata wani. Ko ka ce zalin wani. Shi ya cancanta ka ture shi, kai zaman ka kawai kai. To duk a tara ai mana hisabi a zaman mu na itikafin nan kaɗai, kaga dai ibada ce zalla. To wannan sai an shiga, sai an yi hankali. To ballantana a haɗo da na gida, a haɗo da na wurin aiki, a haɗo da na rayuwa gaba ɗaya, a ce ana bukatan za a yi hisabi, za a yi hukunci a nan, akwai tashin hankali. Hada yawmul fasl bainal ibadi fi ma bainahum, cikin abin da ke gudana tsakaninsu, wa baina rabbihim, da tsakanin ubangijinsu, min alhuquqi, na haƙoƙi, wa fi ma bainahum, da abin da ke gudanawa tsakaninsu, wa baina gairihim min alkhalqi. Za a maka hisabi tsakaninka da mahaliccinka tabaraka wa ta'ala, abin da ya saka. Za a maka hisabi tsakaninka da ɗan uwanka, haka aka ce ka yi mu'amala da shi. Ita wannan mu'amala da muke tsakaninmu da junanmu addini ce fa za a yi mana hukunci a kai. Addinu ibada, mu'amala. La dina liman la mu'amalata lahu. Ai babu addini kwata-kwata ga duk mutumin da bai da mu'amala, bai da kyakkyawar mu'amala, yana da mummunan mu'amala. Duk za a haɗa mana hisabi. Isa dole za a ci jiya, za a yi nadama. Ba zai yi wa ƙara ba ko? Na'am. 16 ko 26 ko? Na'am, na jinka. Mala'ika.
Hura da ai kawar da da shi da
Shi ne zakaratan wahida.
Sakara zajaratun wahida. Eh, shine zajara wahida. Shine wannan hura ƙahon nan ita ce zajara wahida. Ka san Allah yi abu ai sawa zai yi ko yi da ai abun ya yi wa Allah kaɗan. In Allah ya tsawa abun ya watsa gaba ɗaya ma fa. Sawa zai yi. Baka gani ba a mutuwa, mutuwa sai da aka dangana ta ga malakul mauti. Ka ji ni karkyale littafi. Kaka san Allah ba kai ba. Taɓa min shi. Ka gani, dubi mutuwa, aka ce mala'ika ne ke karɓar mala'ikan mutuwa. Aka ce a'a, tawaffatu rusuluna. Sannan aka ce Allah ne haƙiƙanin mutuwan. Kaga sai da aka dangana ta wajen wuri uku. To kaga in an ce kashewa, haƙiƙatan kashewa Allah ke kashewa. Sannan mala'ika wancan ba ya ce wa'innan mala'iku da aka ce suna karɓar rai masu taya shi aiki ne. Shi kuma shi mala'ikan shine guda ɗaya wanda ke aikin cire ran, amma mutuwan kuma Allah ne. Kamar misali ne a sa abu a wuta, ba wuta ke ƙona ba, Allah ke ƙonewa. Wuta ga wuta tana ce, amma ba ita ce sababin ƙonewan. In ya ba ta izini sai ta ƙone, in ya hana mata shikenan sai ta ce ta cinye ta mutu. Abinda take ƙona ina nan garau, ba abin da ya same shi. Kana duba abin da magana Annabi Ibrahim. To haka duk in an ce zaja hura ƙaho umarni ne na Allah da ya ba da umarni, shine zajaran wahida. Masha Allah. Babu. Na'am. Mai iskili. A to wannan ba zan iya sani ba, sai dai abin da ke cewa mai izgili ya sani yake yi ko bai sani ba. I za mu gani a sarari in mun dubi zahiri. Zuciyarsa Allah sani, amma a sarari akwai mai izgilanci a sarari. A fili yana nuna abun ba haka yake bai dinga masa wasa. Kaga istihza'i kenan a sarari. Akwai kuma shi wanda bai ma san izgilin ne ba. Amma dai wanda ya san izgili ya fi yawa. Su ne wanda suke yi suna sanin cewar wannan abun gatse ne ake, kamar da ya ce ma gatse. Kaga mai ma gatse ya zo ya same ka ce maka ranka ya daɗe. Ga ta. Aka ga me wannan? Ba izgilanci ne ba? Ranka ya daɗe, dunƙule hannu jinjina maka hannu, ga taku manya manya. Kaga istihza'i a ce wannan bai sani bai maka haka? Yana sani. To haka to yi wa Allah izgili ko yi wa mutane izgili, mutum kan sani ke izgilanci. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.